Barkanmu da war haka, barkanmu da zuwa wannan gidan TV inda muke kawo muku yadda take kasancewa, inda muke shiga lungu da saƙo domin mu kawo muku labaran da kuke so ku ji. Ba sai an baku labari ba, Hausawa sun ce da a baka labari gwara ka bayar. Wannan labarin zinariya ne a wato Agadas ɗin, shi ma yanzu muka kawo yadda take kasancewa. Wato Agadas, mai girma gwamna ya ƙaddamar da headquarter kamfanin wato Bilat OR. Bilat OR wani kamfani ne wanda yake haƙar zinari. Wato gwamnatin Agadas ƙarƙashin General Ibra Bulama Isa ya jagoranci bikin buɗe headquarter kamfanin na Bilat OR a ranar Talata 14 ga watan Afrilu shekara ta 2026, tare da wato halartar jami'an gwamnati na tsaro da kuma wato baki ɗaya. Bikin ya nuna ƙaddamar da wani sabon kamfani na cikin gida da yake aiki a fannin wato harkar zinariya ta hanyar amfani da kayan aiki na zamani, wato semi mechanized kenan a turance, domin ƙara wato amfani da arzikin ma'adanan wato yankin Agadas. Wato a jawabinsa gwamnatin ya bayyana cewa irin waɗannan kamfanoni na taka rawa muhimmiyar rawa wajen bunƙasa tattalin arziki a yankin, wato da kuma samar da ayyukan yi ga kuma matasa, da kuma rage dogaro da ƙasashen waje kamar yadda ake fita. Haka kuma ya jaddada cewa wato wannan kamfani na Bilat OR na ba wa gudunmawa ga al'umma ta fuskar ayyukan jin ƙai da kuma tallafi, wanda ke taimakawa wajen inganta rayuwar jama'a da ci gaban yanki gaba ɗaya. Wato gwamnatin Agadas ta ce gwamna ya yaba da wannan yunƙuri, a inda yake ƙarawa da cewa yana kira da sauran 'yan kasuwa da su zuba hannun jari cikin ƙasa domin ƙarfafa tattalin arziki da cimma burin ci gaba mai ɗorewa a Nijar ɗin. Lalle wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ga al'ummar Nijar, musamman ma wannan gwamna da muka ga yana aiki ba dare ba rana yadda yake kawo ci gaba. To lalle wannan kamfani ya zo da zuwa, saboda ya zo da abubuwa da yawa da za a taimaka wa matasa da dai sauransu. Shi yasa muka ga ya kamata mu kawo muku irin abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci. Akwai mana fartajiyo ɗin wannan bidiyon ya je duk inda ba a so ya je, saboda ci gaba ne yake faruwa a Nijar ɗin, irin abubuwan da muke gani musamman ma a wannan satin mun ga gwamnoni suna taka rawa, suna gasa a tsakaninsu, saboda a ga cewa kowa ya ga cewa dai wato jihar sana aiki. Haka ake so a dinga gani irin abubuwa suna motsuwa, suna motsuwa dai ana yin su. To masha Allah, masha Allah, mun gode.